جاء ذا المرتضى بقلب قليل بعناية ربنا المتعالي، وهو مقطوع سرة وهو مقتول دهين أكرم بذيك الرجال. أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال، حملت الأملاك وجنان وبهار وباتلوا في الآل، فتبتت أنواره وأنار الأفق بشرى لهم على الجمال. أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال، نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال، نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, yabon Maulan Shehu Ibrahim kenan aka saurara daga bakin
Sannu a tabarakallah shi, sannu ku da ƙoƙari, sannu ku da
Yan uwa, za fa a yi nishaɗi, sha'irai za su yi Samaniya ɗan wajibi aruhu wa aqtu da'ima ya Ibrahim kan aikin ba ake masoya ne haka amince ke.
Sannu, mun gode sai.
Eh, alhamdulillah, yanzu mai gaba ɗaya, mai gayya, mai aiki. Insha Allah, ‘yan uwa, a nan gurin muna tare da Sheikh Nasir Ado Musa. Insha Allah muna tare da Sheikh Nasir Ado Musa wanda su suke ta mana ƙoƙari a wannan guri. Yan uwa, muna tare da Abdullahi Sirrin Fatayi kamar yadda kuka sani, kuka gan shi tare da mu. Akwai Sayyidi Kabiru Maulana da muke tare da shi duka da sauran sha'irai insha Allah. Akwai tsohon kwamishinan matasa na Gombe wanda mun ga shigowarsa, Allah ya saka da alkhairi, muna ta godiya, Allah ya ƙara sutura. A yanzu insha Allah Sheikh Nasir Ado Musa, da Allah, amma kafin gabatar da Sheikh Nasir Ado Musa, da Allah ina so gurin nan Sadatu, dan Allah, dan Allah, dan Allah a ce a samu nutsuwa. Dan Allah wanda suke gurin da suke tsaye, da Allah a zauna. Alfadi, yawa, da Allah Alfadi kaka kai nisa. Yawa Bashir, yawa, da Allah afwan. Sai ji kafin a zo, yawa, da Allah a zauna, da Allah, yawa, yawa sai rubuta yi dama aikin ka ne, kai ne babban official a gidan ma, dama ka guje mu. Allah ya saka da alkhairi. Dan uwa, da Allah ayi haƙuri da zuwa guri in yasin nan sosai, dan Allah, dan Allah ayi haƙuri da zuwa gurin in yasin nan sosai, dan Allah, dan Allah ayi haƙuri a dan yi ba wala. A Sheikh Nasir Ado Musa, a yadda dai kaga taron nan, kaga yadda yake, kuma gashi an zo an samu busy yayi yawa. A insha Allah a taƙaice za mu gabatar da kai Maulana. Ni sai yanzu ma na gane Sheikh Nasir Ado Musa ashe dan uwana ne wani mun tuba. Allah ya saka da alkhairi Maulana, insha Allah dan tashi a gurin sai. Na'am, akwai na annabi da suke tare da Sheikh Nasir Ado Musa, zai mana kirari na minti 1, minti 1 tak. Insha Allah in ya wuce ya ƙara sakan 5. Ina yake? Mai kirari namu in yasa kiran shi mai kirari na Potiskum. Eh, sai na annabi Sheikh Nasir Ado Musa ya ce tare kuka zo. A in yana kusa tafaddal mashkura ne zai mana kirari na minti 1 da sakan 5 insha Allah.
An ce a yi kirari minti 1, insha Allah ba zan wuce minti 1 ba, da kyautar minti 1 da alakoron minti 1 da bonus ɗin minti 1 da kuma ƙarin minti 1. Ba zan wuce haka ba insha Allah, albarkan Maulana Annabi Muhammadu.
Assalatu wassalamu alayka ya shugaba jagaba, sayyidul kulli, ruhul kulli, annabin akwai, annabin babu, annabin dabbobi, annabin mala'iku, annabin da ba dogo ba, dan wada ba, dan daidai bai dan daidai, ya girmi daidai, ya wuce daidai, ba wa daidai daidai ta gaba daidai ba ta yi daidai ba, ke neman daidai gidan mai daidai da izo da daidai ya faɗi daidai aka ji daidai ya bi daidai daidai sai daidai ta samu daidai daga daidai din mai daidai dai Muhammadar Rasulullah. Kai ne sayyidina Maulana Muhammad Mahmud Wahid Abdul Dair Madawun Sabiru Masaburu Sabiqu Musaddiqu Aminu Mamuru Alu Ma'lumun Zakiru Muzakuru Muhammadar Rasulullah. Wannan nake gaishe da kakakin halarar annabi, fasinan sakatare na manzan Allah, waiwa Alhaji Ibrahima, Alhaji Ibrahima. To ni dai shehu ya gani ga Inyas, ga jikan shehu ya mun shaida na jinjina wa shehu. Ina masoyin shehu da bai jinjina ba, ba ruwa na Shehu Ibrahima. Gausu na gausu hakikati gausu shari'ati gausu mai ƙwallon sa annabi ta hasken gausiya barhama sindari wanda iga gar mazaje ka da azaba a gare to mai neman kana ta ka mai da kai na shakar ka dan mutan kaula to a soka abika abika a ganka a ganka a jika a jika abika abika a barka a barka a soka a soka abika abika. Allah ya nufa maki shirin haka in shirin fada ita kamar samako mu a hanya makwana dan halakka fasa dan ba ta shege muke ba. Arnan dama ba su yi komai ba, ba shiriri ta kyau ake gaya ma wacce wuce ake nema kan barhama gaskata kawai ya bi ba. Jama'a ku gyara mai jama'a ku shakku kan shau ko dan uban wa in ya taba shau taɓa sa kai ba CD ba ko DVD ne in ya taba shau Ibrahim ka taɓa sa. Barhama kunyasi karin nasi na kalima Sunusi kamar barhama sabon kabari kowa idan ka sai ya tuna Allah ka da a da ba a ga da kyau ba ka isa ka cika ka kasaita. Wane ne barhama? Menene barhama? Baki baya faɗan barhama sai dai taslimi da soyayya. Ina mai san gane barhama ya hanzarto ɗaukar tarbi zo a baka mu'awwali. Kai ba mu'awwali ba ko mu'akiri ne ba za a gane hakikanin Shehu Ibrahim ba. Ba mu'akiri ba ko mu bambami ne ba za a gane waye barhama ba. Ka san wane ne barhama? Shi ne fatin lalin ƙaunar Annabi Muhammadu, masanin annabi, mai faɗar annabi. Barhama sindari da kinti mai gidan sarakuna, ya barhama ya inyasi. Wai wane ne Shehu Ibrahim a yau? Ko ba ka san barhama sai ka ga barhama. Ba haka ba ne? Ko ba ka san shehu sai ka ga shehu. In babu gidan ku gidan makwacinka, shagon anguwanku, mai mashin ya manna, a dai sau ya manna, dan a ya manna, almajiri mai bara ya manna, ka gansu a wuya, gansu a riga, gansu a jaka. Kai ko a gidan kafuri aka haifi jinjiri, jinjirin yana zuwa sai ka yana Inyas, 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 Inyas. Shehu Ibrahima kai masanin annabi, mai faɗar annabi. Wai wane ne barhama? Menene barhama? Barhama fa ya isa, isar ya ishe ta, ya cika, ya kasaita. Shehu Ibrahim dillali na ƙaunar annabi sai ke busha kin fi ƙarfin dudu farar dutse kin fi ƙarwa wura sai dai lasa sigari ba kai farin banza ba. Dan mutan kaulaha wa ka jama wa ka haye ma gausi mai kwalle san annabi matarratsin hasken gausiya Shehu Ibrahim. Wai wane ne barhama? Menene barhama? Shehu ake gama dillali na ƙaunar annabi. Wai wane ne barhama? Ka ce wanda ya cika ya isa, isar ya ishe ta. Barhama in yasi kairin nasi a kakadari wa bidarin aziz.
A sai dai Nasir na annabi, a sai dai Ɗahiru wanda tsohon abokina ne, Allah da alkhairi. Shan ma Nasir da Allah ya kuwa nan gurin me ake a nan gurin? Malam Abdullahi, Malam Abdullahi sanin bakwai, Malam Abdullahi sanin bakwai. A ai afuwa, ai lokacin Sadatu in ya yana nan. Afuwa, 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 Sadatu, afuwa. Da Allah a dan je a zauna. Shehu ina zuwa zan baka canji. Da Allah, dan Allah an uwa Bashir ka tsaya hakan nan dole za ka yi magana mutane su kauce. In ka tsaya wani zai zo tsaya kusa da kai. Gaskiya ne. A ƴan uwa, duk wanda bai da official za mu fitar da shi daga nan gurin, ma'aikata za su fitar da shi saboda shi ne tsarin da suka zo da shi. Yawa ba wanda zai kara. Insha Allah sai do man Nasir Ado Albit Albit Rasulullahi Albit. Kuma dan Allah ai afuwa.
A insha Allah a Sheikh Nasir Ado Musa.
Allah.
A Sheikh Nasir Ado Musa, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين.
Dole. Shi ne ai abin da
الفاتح الخاتم الهادي الناصر وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hadara na maulanmu sahibul faida, maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, allazi la yazalu fi jalali jamal maulahu yahimu. Madara hadara na jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sharifai jinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hadara na sharifai jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ga manya-manyan sha'irai, jagororin da suke wannan waje, maza da mata, zakirai, masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Tun da aka ce wannan taron na Maulan Shehu Ibrahim ne, komai za a samu a wannan wajen, domin Shehu jami'a ce. A nan ne za ka ga akwai babba, akwai ƙarami, akwai mace, akwai namiji, akwai mai rauni, akwai mai ƙarfi, kuma kowa ana ba shi haƙƙinsa gwargwadon abin da ya kamata. Kafin komai, Imam Sayyidi Ali Sise, ɗan maulanmu Maulatuna Sayyiduna Ummu Hani Yas radiyallahu ta'ala anha, ga kuma kwamishina na matasa daga garin Gombe, wanda soyayya ya sa ya taso tun daga Gombe ya biyo Bauchi domin bi wannan taro baki ɗaya, domin bi wannan taro baki ɗaya. To a gurguje, a gurguje, wannan taro, ɗan uwa, mu sani abin da ya tara mu a wannan wajen shine masoyin Annabi Muhammadu, masoyinmu, abin alfaharinmu, maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Duk duniya a yau rana mai busawa, babu wani ɗan adam wanda za a ce yau bai ci albarkar Shehu Ibrahim ba, saboda Shehu radiyallahu anhu ya kawo mana zaman lafiya, ya ƙara nashara mana sha'anin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Maybe yau da a ce ba Shehu, zamaninsa bai yi ba, da mun yi asara. Kamar maganan nan wanda ɗaya daga cikin manyan jagororin mai ke cewa, wa man yaku fi zamani wa lam yarahu ka anna walidatun lahu misal aqim. Duk wanda ya rayu a zamanin da Shehu na nan amma bai samu albarkacin saduwa da shi ba, ya ce wannan wato kamar mahaifiyarsa juya ce, bakarereniya ce, bata samu haihuwa ba. Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, duk abin da kuke gani ɗin nan ba wani abu ba ne face daga Allah ne madaukakin sarki. Duk wanda a yau yake cewa zai rushe tafiyar Shehu Ibrahim, ba zai iya ba. Ko masoyi ko maki ya ce zai rushe tafiyar Shehu Ibrahim, ba zai iya ba. Idan kun kula, akwai masoyi, akwai maki. Masoyi shine wanda yake maka so, so na soyayya. Masoyi shine wanda yake maka so, so ne ya soya ka, ma'ana wannan maki kenan. Mutumin da zai aikata ayyuka ya nasabta kansa da Maulan Shehu Ibrahim don ya ɓata shi, to shi Shehu Ibrahim ƙara haske yake.
Shi yasa kulli yawmin kada ku da damuwa idan kun ga wani yayi mummunan aiki yana nasabta kansa da Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wanda Imam al-Bukhari ya rawaita, al-Imam Tirmidhi, Imam Ahmad sun rawaita hadisi, hadisin Sayyidina Jibril, Allah ya kara masa yarda. Malaika Jibril yana cewa ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, inna Allah ta'ala idza ahabba fulanan ko idza ahabba 'abdan nada Jibril fa yaqul ya Jibril inni uhibbu fulanan fa ahibbahu. Idan Allah yana son bawa, yakan kira mala'ika Jibril ya ce, Jibrilu, ina son wani, to kai ma ka so shi. Idan Jibril ya ji Allah ya faɗa ka, ya ce to ni ma fa uhibbuhu, sai na so shi. Fa unadi fi samai sabi'a anna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbunahu. Jibril zai je saman bakwai ya ce Allah yana son wani, to ku so shi. Dukkanin mala'ikun saman bakwai za su suna son wannan wanda Allah yake so. Haka sama na shida za a yi shela, Allah yana son wani, ku so shi, duka sai a so shi. Sama na huɗu, sama na biyar, sama na uku, sama na biyu, kafin nan mu ƙasa sai a zo a yi kuwa fayuda lahu alqabula fil ard, sai a ɗaura mu wannan bawan soyayya, kowa ya je yana son shi. Wannan hadisi idan kun kula a wannan zamanin ba ta yi kama da kowa ba kamar Maulan Shehu Ibrahim. Wannan baiti na Maulan Shehu a teku na wake da uba kamar namu, shin ba ta yi kama a ɗaura ta akan Maulan Shehu Ibrahim ba? Domin Shehu Tijjani ne, kuma Shehu Tijjani khalifansa alal itlaq shine Maulan Shehu Ibrahim. Dariƙa ba kamar tamu, ina wardi kamar namu, ina ya kamar ka in yasu, babu kamar Maulan Shehu Tijjani a cikin dukkanin waliyan da Allah ya halitta, wanda su suka zamto sun samu khilafa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa, yau mukan kowa yana son shi, kowa shine mujaddidin da ya juyo da akalan dukkanin halitta zuwa ga yabo da bege na Annabi Muhammad. Kafin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, idan ka auna zaka ga yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ne wanda yake bashi da mizani mai nauyi, kamar yadda yanzu aka bashi ihtimami a wannan zamani. Za mu duba irin su al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu, yana cewa walau la shi'ru bil ulama yudri la kuntu shi'ra akthar min Lubayd. Yace da a ce ba dan na gane cewa ilimi in malami yayi waƙa ko na yaban manzon Allah ne ko na kirari ne, to yana kaskanta darajarsa ba. Yace da in na fara waƙa sai na bi mawakan baya duka sai na fi su. Amma zamanin Shehu radiyallahu anhu duk duniya ta sallama cewa Shehu Ibrahim malami, malamin da a ilimi ya gajiyar da Masar. Domin Shehu radiyallahu anhu a tarihi ya tabbata Shehu bai ma karanta littafin mukama ba. Amma a yau hatta Larabawan da suke makiyan Shehu ne za su ce Shehu ba su yarda da musuluncinsa ba, amma ya fi su larabci. Har ya kai ga Shehu radiyallahu anhu ya tafi ƙasar Misra, ya tsaya yi musu khutba. Wannan khutban da Shehu radiyallahu anhu ya yi, suka ce masa kai ne Shehul Islam. Amma Shehu baya tinkaho da kasancewarsa Shehul Islam, yana tinkaho da kasancewarsa hadimi ne na Annabi Muhammadu. Ala annani radin bi aqila jahilun safihun wa in qalu fatabban lahu tabba. Na yarda a faɗi duk abin da ake faɗi. Tasamma rijalun bil khadim wa innani usabiquhum ma ishtu fika usabiquhum ma ishtu fika wa in amut yusabiquhum far'i wa fika yusabiqu. Shehu radiyallahu anhu yana jani a cikin hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wa suhibtu fi hadha az-zaman wa innani la fi ghiratin mimman yarumu Muhammada walakinni jallaytu qabla sibaqihim wa qad niltu tafiz al-qurun Ahmad. Kafin zuwan Shehu radiyallahu anhu, abubuwan da ake alfahari da su, ake tinkawo da su, tarin karatu ne, dukkan mafi yawancin su madiyat ne. Idan a hadarin Allah ne ma sufi, a hadarin Allah ma waliyai
Da Allah ku daina motsi a nan gurin, Sadatu.
Hatta a hadarin Allah waliyai sun fi tinkaho da al'ishkul ilahi, yawan begen Allah. Ka ci kana son Allah, wani ya rame saboda son Allah, ya narke saboda son Allah, irin su sai tuna Rabi'atul Adawiyya, uhibbuka hubbaini, tana son Allah so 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 so, har ya kai ga wannan son tana jin cewa ita kawai ba abin da take roƙo ta samu a wajen Allah sai Allah. Amma zuwan Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu Ya nuna wa duniya abin nema shine Annabi Muhammadu, ta yadda duk inda aka je aka dawo, hatta abin da ake roƙo shi ba yi da wani abin da yake nema sai wajen manzo Allah. Shehu yana cewa: ala ya Rasulullahi warfa shikayati ilaika, ya Rasulullahi ka ɗaukaki ƙarana da kokena zuwa gare ka. Wanda wannan ba ƙaramin magana ba ne a cikin maganganu masu girma. Duk da mun sani cewa baitocin da Shehu radiyallahu ya rubuta da yawa ba su fassaruwa a zahirinsu ma, balle su fassaru a cikin hakikaninsu, saboda kowa yana riskan shehu ne gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya hore masa. Ɗaya daga cikin muridan Shehu radiyallahu anhu yana cewa, Shekhani yana cewa, wato muridan shehu sukan riski shehu ne gwargwadon hasken da ake buɗe musu. Wani yana ganin shehu kaman tauraro ne, saka wanda ya ga shehu tauraro ne ya tsira, ya yadda shehu malami ne, shehu bawan Allah ne, amma ya yadda akwai wasu malaman ma bayin Allah ne, malamai ne, a haka yake. Kuma za ka gan shi wanda masoyi ne. Wani shi kuma yana kallon shehu wata ne, yana ganin shehu wata ne, saka a dukkanin malamai in an tara shehu ya fi su. Wani kuma yana kallon shehu rana ne, tun da ya kalle shi bai ga kowa ba. Mu kuma a nan muke, tun da muka kalli shehu radiyallahu anhu, kowa mun gan shi a yanda yake tafiyarsa daidai tafiyarsa. Abin da nake so na cike da shi, kasancewar na sani akwai manyan sha'irai, kuma kasancewar lokutan ya karanta, ga kuma yadda ake cikin wannan yanayi na musu, shine sako ne nake so na bayar. Sakon nan na farko shine, ‘yan uwa, kada mu sakankanci. Wani mu Shehu radiyallahu anhu ba wasa bane, gaskiya ne. Ba wasa bane, gaskiya ne. Kai ka san ƙarya ba zai ginu ba. Irin ginuwar da Shehu radiyallahu anhu yayi, ƙarya ba zai gina ta ba. Ka san wannan sha'ani ne wanda Allah ne kawai ya tsara wannan lamari. Yana ce: qad ja'a iznun fi siyahati faha anni asiru aqta fi zawin naha. Yace izini ya zo mini zuwa ga kiran halitta zuwa ga Allah madaukakin sarki. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yayi mun izini, to yanzu gashi zan fita, zan je in kira halitta da izinin Allah akan su zo su sallama su bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To daga nan ne duka shi yake ga mana: fagadartu awtani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalala. Ya dinga tafiya duk inda zai je, ya hau gangare, ya hau tudu, ya shiga birni, ya shiga ƙauye, duka abu ɗaya ne yake so, shine wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barrir rahim ilahu. Ina son in kora halitta zuwa ga hadaran Allah madaukakin sarki. To yau sai muka zo muka ce mu ne masoyan shehu. Yana da kyau mu yi aiki irin na shehu radiyallahu ta'ala anhu. Domin ina gaya muku, masoyin shehu da yake jawo shehu zagi, wallahi ya fi cutar da shehu akan maƙiyinsa da yake zaginsa. Dukkaninmu babu kamar yadda muka sani. Wala mu shida Rasuwan Bauchi na buga wani misali. Ya ce da macijin jeji da macijin cikin ɗaki, wanne ka fi tsoron shi? Macijin cikin ɗaki. Idan har ka tabbata masoyin shehu ne, duk abin da ka san zai jawo shehu zagi, to kai ƙoƙari ka nisanci wannan abu. Wannan soyayya ta kai soyayya, za ka iya haƙura da abu na daidai domin ka ga ka masala irin abin da yake. Amma azzalimi ne a yau zai duba wani kaskantaccen mutum mai mummunan aiki ko kazamin aiki, ya ɗauko shi ya ce to ai ga irin aikin Shehu Ibrahim. Wannan azzalimi ne. Shehu Ibrahim ya yi magana da kansa, ya faɗi menene addininsa, ya faɗi menene hanyarsa, ya yi rubuce-rubuce da kansa. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗi daga cikin abin da Shehu radiyallahu anhu ya tabbatar mana, ya tabbatar da cewa abu ɗaya ne alaƙarsa da mu, shine yin riko da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Shehu yana cewa wato kusancin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kusancin shi da komai, sakonsa shine tamassak bi azyalin nabi mutabi'an mazahibahu wal muhdathatu fala kai riko. Alaihi salam. Na'am. A to yanzu kai an gama magana, an gama magana.
Ban dai sai da bani.
Anya ba sai da bace.
Ba sai da mace.
Ba sai da bace.
Allah, Allah, Allah. Da Allah jama'a, musu da Allah.
Ko baba ye.
Shehu radiyallahu anhu Abin da ya tabbatar shine a yi riko da hanyar dan da yake kai. Tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal muhdathatu falala. Idan kana so ka yi koyi da Shehu ko ka nuna kai masoyin Shehu Ibrahim ne, to ka bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim bai yi kira akan wani abu banban da annabi. Shigansa annabi, fitansa annabi, aikinsa annabi. Ya faɗa a cikin waƙoƙi, ya faɗa a cikin zube: sariman waslal gawani wa'tazil zikr al agani warmi bil bidil hisani wasla maktubat dinani wal malahi wal mabani min kirabin aw magani kullu ziwai ka sarabin wabki ruhan lil ma'ani. Abinda Shehu Ibrahim ya nuna mana shine mu yi riko da annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan riko da annabi din, mu yi ƙoƙari mu kau da kai akan dukkanin abin da ba shine aikin manzon Allah ba. Ya ishe mu ishara mu duba Shehu ta hanyar muridansa, ba ta hanyar awam ba. Wanda muna aika sako duk duniya su sani. Tunda mun ji aikin Shehu ya faɗa, wala qaddara saqlanu qurran annana mutamassikuna bi sunnati al-adnani nahnu al-ula darasul kitaba wasal kitaba wa nahnu ahlul Hajj wal arkani. Shehu Ibrahim ya ce dukkanin halitta sun sani in ana neman wanda suka yi riko da sunnan manzon Allah, Shehu Ibrahim ya ce mu ne. Yace nahnu al-ula darasul kitaba, in ana neman wanda suka karanta Qur'ani, mu ne makaranta al-Qur'ani. Idan baka yadda ba, Shehu Ibrahim ya ce wasal kitaba, je ka ɗau Qur'ani ka tambayi Qur'ani, shin Shehu yana karanta ka? In ka kai kana faɗa da ka ji Qur'ani ya baka amsa. In ko baka kai ba, to samu makaranta Alqur'ani, sai zama kaman wasalil qaryata ne, wasal ahlal Qur'ani, zaka gaya maka cewa Shehu shi ne. To muridan Shehu Ibrahim sun ishe mu aya. Idan muka zo garin Kano, nan ne Asimatul Faida, babu yanda Shehu radiyallahu anhu yake da muridai da tarin masoya mabiya irin Asimatul Faida garin Kano. Ya ishe mu ishara mu duba wane ne Maulan Shehu Tijjani yan moto, mu duba wane ne Maulan Shehu Atiku, mu duba wane ne wato Maulan Shehu Mai Hula, Maulan Shehu Sani Kafanga. Shehunai a Kano sun fi adadin mu da muke nan wajen. To mu koma irin su Maulan Shehu Abdul Fatih, mu koma irin su Maulan Shehu Jibril Musamman Ari, mu duba irin su Maulan mu. In na ce zan kirgo a ce misali, da ka gani kowane gari in ka je Maiduguri za ka ga shehunai sun fi adadin calbi. Ka koma Bauchi, ka je Gombe, ka je Jos, duka kawai na akwai muridan Shehu radiyallahu anhu. Saka a ƙarshe, a daina mana hukunci da ayyukan wasu baragurbi a cikinmu, a daina mana hukunci da aikin baragurbi a cikinmu. Duk masoyi kuma yana da alfarman soyayya. Kada ka yadda ka cutar da masoyi domin masoyi ne yana son abin da yake so, masoyin ka ne. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wannan tsayuwa da aka yi domin wannan nuna soyayya, Allah ya kara mana taraki da kusanci da shi Maulan Mushe Tijjani, Maulan Mushe Ibrahim, da kusanci da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Muna tawassuli da wannan zama, Allah ya kawo sauƙin rayuwa a cikin Najeriya. Duk wanda ya zo lafiya, Allah mai da shi gidajen sa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni salatul fati kafa daidai. Allah ya kara wa sayyida lafiya, sayyidatuna maulatuna Ummu Hani, ya kara mata lafiya, ya kara mata nisan kwana, ya ba mu kuma albarkacin wannan haske da aka saka a cikin mu na jinin Shehu. Sauran sharifanmu da suke wannan waje, wanda su ne wato turki jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Maulana Mushi Ibrahim ya mana nuni da girmama su, ya mana nuni da musu hikima, to muna ba su haƙuri a dukkanin abin da muka gaza. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma ughliq wal khatim lima sabaqa nasr al-haqq wal hadi ila siratil subhanahu
Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Nasir Ado Musa, Allah ya ƙara sutura, Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa, ‘yan uwa, ‘yan uwa, don Allah, don Allah, don Allah, Sadatu. Irin kwaɗayi wallahi ka daina gaisawa da mutane don Allah. Sai dai ko ma ka zauna inda kake. Kaga, sai dai nan ko ku zauna ko ku koma can baya, wanda ba zai zauna bai koma baya. Sai dai na zauna don Allah. Zauna, zauna Shehu, zauna, zauna sai dai zauna, zauna sai dai. Zauna, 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 ku zauna, ku zauna sai dai. Zauna abokina. Dan zauna sai dai, kai, zauna. Zauna. Zauna sai nan, nan za ka dawo, haka za ku dawo. Saboda ku tare mana bayan su ma su miƙe. Tun daga nan abokina, nan zauna.
Dan Allah ku zauna. Sai ni ya haƙuri zauna. Masoyin shehu ya haƙuri zauna. Zauna sai ni ai afuwa, dan Allah ku zauna. Da wancan rubi zauna da Allah zauna sai ni. A sosai za ku zauna, ba wai irin haka ba. Zauna. Yawa shi ne, dan Allah a zauna. Ku zauna sadatu. Ko in sun zauna duk za su bayan su. Yawwa haka. Ina dan malam, sai ku sa su an yi baya a zauna. A daina miƙewa irin haka, kawai zama za a yi. Je ka can sai ka ja su nan bayan sai su baya na nan sai su. Sai da ila bai nan haka haka. Yawwa. Aminu zauna, zama za ka nan sai bi kowa ya zauna. Kowa ya zauna da ke ku zauna. Har Maulana sai bi Salisu Fatima ya zauna, kowa ya zauna. Iya na kan kujera muke so mu hau. Kowa ya zauna. Sai bi zauna mai carbi a wuya. Maulana Barama. Je ka zauna wajenka. Ko in goya ka. Yawo bismillah zauna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Da farko ne, kafin in ce wani abu, ina so dukkan ku lura da kafa ta rawa take yi, ba don komai ba sai don kasancewar arifai a wannan waje. To alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma mu 'yan failar Shehu Ibrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan muna ƙara gode wa Allah da ya fito da wannan kafa ta TikTok, inda masoyan Shehu Ibrahim, almajiran Shehu Ibrahim, ɗan fairar Shehu Ibrahim suke aika saƙonsu na mizai, wanda makiya ba su da drone ɗin da suke tarewa sai ya jira a gaban. To abinda saƙon da nake son aika ga shugabanni, ga manya-manyan shehunanmu, ilimi da kuke gani ya ba da gudunmawa 100% wajen aika saƙon da 'yan faida Shehu Ibrahim suke. Domin haka nake so mu ci gaba da neman ilimi, kada mu zama marayu. Idan muka zama marayu ba za mu iya komai ba, sai dai mu zauna magautan mu su kai mana abin da suka ga dama. To amma kuma ba za su iya ba, saboda 'yan faidar Shehu Ibrahim ya gargaɗe su. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a littafinsa Kashiful Ilbas yana cewa laisal yatimul ladzi qad mata walidu, innal yatima yatimul ilm wal adab. Afwan ya she in ban yi daidai ba. To dan haka a tashi da neman ilimi, a ci gaba da neman ilimi. Bi iznillahi ta'ala shekara kaɗan masu zuwa, muna da rai ko ba mu da rai, sai mun eradicating wahabiyanci kaka ba ƙasar nan bi iznillahi ta'ala. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah ya bar mu da Shehu Tijjani, Allah ya bar mu da Shehu Ibrahim, alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A ƙarshe kuma Allah nake roƙo, nake cewa Allahumma arzuqni bi ziyarati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na gode ƙwarai da gaske. Lazim.
A yan uwa, ba iya fim muke yi ba, har soyayya Shehu Ibrahim muna yi. A alhamdulillahi, dalilin shigan mu harkar fim, mu almajiran shehu, yanzu har an fara karanta diwanin Shehu Ibrahim a fim ma na yi a cikin izzar so. Allah ya ƙara sura. Saboda haka sadatu wannan ba komai bane, yanzu mun shiga kurin sosai. Saboda haka sha'irai za mu ba su.
Allah ya biya mu, Allah ya sa a gama lafiya.
Kaware, ɗan yi gaba kaɗan, kaware, ɗan yi gaba kaɗan.
Allah yawa sun fata yi to na nan su samu waje duk su koma inda suke. Nan ba ma son kowa a nan, nan tsakiya. Sai dai samu waje ka zauna, ai aiki ta kare. Salatu sai da yawa ku je, sai ni ko zama za ka yi ko ka nemi waje.
Za mu haɗa masu kasuwa.
Kar ka damu, mu za mu hana su. Zauna kawai, zauna sai dina ku zauna, ai afuwa ba ya kun miƙe. Yawwa yawwa, zauna sosai yau. Wana ba ta kadda. Yau wane mutum shehu, abubuwa da yawa ne, sha'iran muna da yawa, ga abu nan kaca kaca kaca. To amma da Allah, saboda irin yanayi na adalci haka, wayanda suka yi wani nisa daga wani gari zuwa haka, za mu fara gabatar da su minti 3 zuwa 5 haka. Tabarrikan dai kowa ya ɗanyi abin da za a yi kawai, soyayya kawai. Autan shehu, ina autan shehu? Na'am shehu, ina autan shehu? In baya nan ba mu da lokaci, za a ɗauko wani. Shi kaɗai zai zo nan kan wanda ya tsallako nan, dan nan su zauna. Shi kaɗai zai zo, shi kaɗai zai zo. Wanda zai mai produce ya koma can, amma shi kaɗai zai hauro nan. Kowa ya zauna nan, nan ku zauna. Shi wa
Ko ya zuba su ba wai sai ta riƙa ko ya zuba ya tafiya.
Nan zama za a yi sadatu. Yawa, to mayan mun da anisi ku zauna sadatu, ai afuwa. Sunusu biyano, ka zauna. Sadatu, a zauna da Allah. Yau ku zauna sai dai ai afuwa. Na bayan ku suna kan kujera. Wane ne producer? Waye zai sa ma in faɗi sunansa nan? Shigo, shigo, shigo sai biya. Wane ne producer? Yau wato wai na ai musu waje, shehu, shehu ya tsallako nan. Ah, ya Maulana, mun gode manaja. Nan shehu ne kawai zai hau. Na nan kawai su nemi waje, a yi musu waje a can wajen mata, matan, mazan kuma su zauna a inda suke. Saboda annabi. Yauwa, yayi, yayi sada. A zauna, a zauna. Ladani. Yawwa, shiga nan haka kai can. Yi baya can, yi baya can. Ladani, ka yi ta can baya. Tsallaka can. Sai bi zauna, zauna inda. Waye producer da zai sa abu?